الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Lahadi, daren Talata, 3 da watan Rabi'in al-Akhir, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1000 da shekara 446, wanda ya yi daidai da 6 da watan 10, watan Oktoba, miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da majalisinmu na karatun risala ta Abi Zaid al-Qayrawani alaihi rahmatullah a wannan masallacin mitarin alkhairi da albarka na An-Nur da yake wannan unguwa ta maboyar Amare a ƙasaitaccen wannan birni tawa, Jamhuriyar Nijar. Yau shine darasi na 13 a cikin wannan littafi da za mu gabatar in Allah ya yarda. Muna fatan Allah subhanahu wataala da ya nuna muna gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta. Muna cikin babun fil ghusli, babi wanda yake bayani akan wanka na ibada. Mun karanci yadda ake yin wankan. Mun tike a maganar malam da yake cewa wa yatadallaku bi yadayhi bi ithri sabbil ma'i hatta ya umma jasdahu, wanda yau za mu tashi wa ma shakka an yakuna al-ma'u akhadahu min jasadihi awadahu bil ma'. Bayan malam yayi mana karatu akan yadda ake wanka na ibada, wankan janaba, haila, jinin biki, to sai kuma malam ya zo mana da karatu mai dimbin fa'ida wanda yana da buƙatuwa da al'umma ta mai da hankali gare sa. Shine kayi wanka na ibada sai kuma kake shakku game da wata gaba ruwa bata same ta ba, ya zakai? Kai ne kai wanka ko ke ciki kai wanka, amma a gabarki inda ya kamata ki wanke akwai inda baki wanke, ruwan ba su bai gamu da ruwa ba, to ya kamata ki? To ma to ma shakka an yakuna al-ma'u akhadahu min jasadihi awadahu bil ma'. Duk gabar da ake tunanin cewa ruwa bai kai mata ba a cikin jiki, to ba laifi sai ka maida masa, ka sake zuwa mata wasabin ruwa. Abinda zaka yi shine ka zuba ruwan da zaka tabbatar cewa sun wanke wannan gabar. Ina fatar mun fahimta. Wadallakahu bi yadayhi, sannan kuma ya cankuda ya goga sa da hannayensa, hatta yu'iba jami'a jasdihi, har sai ya game dukkanin gaba ɗayan jikinsa, ya tabbatar gaba ɗaya jikin ya jika. Wa yutabi'u umqa surratihi wa tahta halqihi, malik sana kuma mutun zai bi da ruwa a cikin ƙasan cibiyarsa, a cikin cibiyarsa har cibiyar ma idan irin masu zurfin cibiya ne, to malik ce zaka bi wannan cibiyar ita ma da ruwa, ka bi wannan wurin da ruwa, ka tabbatar ruwan sun kai, domin tana saman jikinka a inda ake da buƙatar ruwa su kai. Kaga kurare ne wanda mutane ba sa mai da hankali akan shin tawon ko ba tawon ku ba. Su ce wa yutabi umqa surratihi, mutun ya bi zurfin cibiyarsa, wa ta halqihi, da kuma kasan makogoransa, ka tabbatar cewa ko ina ya samu ruwa. Wa yukhallilu sha'ra lihiyati, sana kuma mutun ya tsatsefe gashin gemanyarsa, wa tahta janahaihi, da kuma ƙarƙashin hamatansa, ka tabbatar hamatarka, cibiyarka, maƙogwaranka, Gaba ɗaya a wuyanka ko ina ruwa sun samu shiga yadda ake da buƙata, ruwan sun game ko ina. So idan mutum ya zamanto wa'annan gabobin da malam ya ambata, sai kai wanka kuma kake shakkun cewa eske hamatanka sun samu ruwa da ya kamata, to sai ka dawo karatun baya, shine sai ka bi su da ruwan da za su game su kawai, shikenan ka kare, ba sake wankan zaka bi. Koda ko ka fito daga makewayi, to ba za ka sake wankan ba, za ka je ne kan wannan daidai wannan gabar za ka sanya mata wannan ruwan. Wallahu ta'ala alam. Malce da haka, wa tahta janahaihi, da kuma ƙasan hamattansa, ka tabbatar hamattanka sun samu wadatattu da kuma isassun ruwa. Wa baina alyatayhi, da kuma tsakanin watan mazaunin ka guda bi, tsakanin duwawunka akwai wata rami na ako, to wannan ramin ka tabbatar shi ma a wankan janaba da zaka yi, wankan ibada, wannan wurin ya samu ruwa. Malace wa rufa ghaihi. Idan aka ce arrufu, shine cikin katattara, cikin katattara. To ka tabbatar katattara ka ita ma ta samu, domin akwai lunguna ita ma a wannan ɓangaren. To ka tabbatar a cikin katattara ko ina ya samu ruwa. Wa tahta rukubatayhi, da kuma kasan guwawunka, kasan guwawu ka tabbatar su ma ruwan sun abun nan. Wa asafil rijlaihi, da kuma kasan kafafuwan su kenan a digadigai kasa, su ma ka tabbatar ruwa sun wadatar. Wayannan hurare ne da suke da kwanoni a jikin mutum wanda malam ya ambata, karatu kyauta, domin ka kula dan kakkaje kana ta ibada iska baka da lada, domin ba ibadar da Allah zai karɓa ba tsarki a tattare da ita. To sai malam ke cewa ka kula da wayannan huraren. Wa yukhallilu asabi'a yadai, kuma ka tsatsefe yatsun hannayenka. Wa yaghsilu rijlaihi akhir zalika, sannan kuma mutum sai ya wanke kafafunsa ƙarshen wannan. Yajma'u dhalika fihi ma li tamami ghuslihi wa li tamami wudu'ihi in kana akhara ghaslahuma. Malace yajma'u dhalika fihi ma, zai tattara wannan gaba ɗaya, ma'ana zai hada wanke kafafun ne da manufa guda biyu. Manufa ta farko, ida wankan janaba ko kuma wankan haila ko jinin biki. Manufa ta biyu shine kuma cika arwalar da gabobin arwala da baka wanke ba a can da. Kusa muka ce malin ya faɗa mana cewa shi wanke kafafu a wanka mutum na da dama ya na yadda yake so. In ka ga dama ka bari bayan ka wanke hannaye, ka kwarkwara baki, ka shaka mahanci, ka wanke huska, ka wanke hannaye, ka shafa mu kai, to kana iya ka bar kafafunka sai daga ƙarshe gaba ɗaya sai ka zo da shi. Sannan kuma kana iya ka wanke kafafun, sai kuma ka zubo ruwan, ka sa hannunka ka murguza kashin kanka, ka ci gaba da wanka ka, duk wanda kai yayi. To sai malai ya ce nan kaga malam ya zabi sifa wace ta wanke kafafu, ita ce mafi rinjayi da malamai suke yawan kawa, shine a bar cinanu da ƙarshe sai a wanke su, amma in ka wanke kafin ƙarshe kuma babu illa. To sai ce sai mutun ya hada gaba ɗaya wanke kafafun saboda cika wanka. Cikar wanka shine abu na ƙarshe da ake yi a wankan janaba ko wankan haila ko jinin biki, shine watan wanke kafafu. Walitamami wudu'i, kuma shine abin da ake yi ake cika arwalla da shi. In kana akhara ghasalahuma, in har mutun ya jinkirta wanke kafafun bai wanke su ba a can baya. Mafhum? Tayyib. Sai malai ya zo da wata mas'ala kuma mai girma, shine mutun yana arwalla kuma sai tafin hannunsa ya tabi al'aurarsa gabansa, to ya kuma hukuncin wannan wankan yake? Zai yi arwalla da wannan sallah ko ba zai yi ba? To karatun da malam zai muna a nan ya ce wa yahdharu an yamassa dhakarahu fi tadallukihi bi batin kaffihi. Mutun yayi hankali, yahdhar shine kai hankali akan kada ka shafi al'aurarka gabanka a lokacin kake cuccuɗa jikinka da tafin hannunka. Fa in fa'ala zalika, malaci in ko har ka tabi al'aurarka da tafin hannayenka, wa qad aw'aba tuhrahu, kuma kana tunanin dukkanin jikinka kaga mai sadarwa, a'ada wudu, amma da ce ba shakka sai ka sake arwalla. Kun bayyanta? Idan mutum yayi wanka a cikin yayi arwalla a cikin wankan janaba, to wajen kuma goga jikinsa yana haɗe jiki da ruwa, sai kuma hannu tafin hannunsa, ba wajen hannu ba, tafin hannu sai ya taɓi al'aurarsa.
In har dukkanin jikinka ka ga mai da ruwa mai, to abinda zaka yi shine kuma in ka fito sai ka sake arwala. Waccan arwalar ta tashi daga aiki. A mazhabar Imam Malik kenan ko, wanda su daga cikin abin da ke kare arwala abun su akwai taban mutun ya taba al'aurarsa. Ga namiji akwai taba al'aura tana yana kare arwala. Sai ce wa in massahu bi ibtida'i ghuslihi, in ko ya tabi gaban sa ne al'aurarsa a farkon wankan, wa ba'da an ghasala mawadi' alwudu'i, kuma bayan ya wanke inda ya kamata ya wanke gabobin arwalla, minhu, daga wajensa, falyumirra ba'dahu ba'da zalika bi yadihi ala mawadi'il wudu. Yace to idan baka kare wankan ba ne, da dazu muna firan in ka kare wanka ne kenan ko, to idan kuma baka yi da wankan ba ne amma ka wanke inda ake wankewa gabobin arwalla, sai kuma hannunka ya tabi gabanka, to malci abin da zaka yi shine sai ka zo ka sake wanke gabobin da ake wankewa cikin arwalla, ba sai in ka fita waje baka sake sabuwar arwalla. Ko fahimta? To wai shin ma tambaya, shin ana yin arwalla a makewi ko ba a yi? Na'am, mutum zai iya yin arwalla a maki ko ba zai yi ba? Zai yi. Malai ke cewa falyumirra ba'da zalika bi yadayhi ala mawadi'il wudu, daga sai ya biya da hannayensa, sai ya bi hannayensa ya sanya ruwa ya goge ya gabobin arwalla, sai ya wanke su, alama yanbaghi min zalika wa yanwi, akan abun da ya kamace sa da yayi, sannan kuma ya kudurta sa. Ba ana buƙatar in za yayi to dole sai ya kulla niyya, ba a yin abun babu niyya. Wanda malamai sun ambata cewa shi a wanka, musamman ma mazhabin Malik, Imam Malik alaihi rahmatullahi ta'ala, cewa shi wanka yana da rukunne, yana da farille guda biyar. Wankan mutum baya cika wanka idan ba ya cika farille guda biyar ba, kuma yana da sunnoni kamar da za mu gani. Suka ce na fara farillansa ta'mimul jasad bil ma, shine hada dukkanin jiki da ruwa. Duk jikin da ba hada da ruwa ba ya ka zo wajen wanka, to wannan wankan bai yi ba. Abu na biyu, wan niyya, dole suka ta niyya. Shi wankan da zaka yi, da wace niyya zaka yi sa? Wace niyya zaka yi sa? Da niyyar ibada, da niyyar dan ta halitta maka abin da Allah ya haranta maka, to shikenan ya zama to wanka na ibada kenan, kuma za a baka lada. Ba kai tsammanin wai idan mutun yayi wanka na janaba kawai shikenan haka ne kawai dan dai ya yi jima'i da matarsa kawai zai je yayi wanka ne ba wata lada. A'a, la wallah, cikin wankan janaba kadai ma akwai lada. Ka tsaya kai wanka shi kadai zaka samu lada ta musamman daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Dalili shine ibada kake yi. Ai da so ake mutun ya tsaftace kawai jikinka, da sai ka wanke kawai iya kazantar kawai inda ya taba. Daga nan akwai mai gane cewa kana da janaba? Babu mai ganewa. Amma da yake shari'a ce ta shar'anta maka sai ka aiwatar, to duk abin da shari'a ta shar'anta sai ka aiwatar, za a baka lada akai. Ko kun bayyana? Da za a ce maka a tafiya in kai tafi ka dawo ka tai kai marshi are za ka samu lada a ibada ce, wallahi in kai za a baka lada. Yanzu wannan sujudin da ruku'in da duk ake yi, ai lada ake ba mutum yana yin sallah, saboda mi? Shari'a ce tace ai. Amma misalin dan karate, wallahi da gare sa baya yi ruku'i a cikin karate? Ba a ruku'i ne? Ana yi. Ba a sujud a karate? Ana yi. Amma lada nawa ke da kai? Ba ko ɗaya. Saboda mi? Saboda ba ibada bace. Idan mutum ya ɗauki susu da sawu da shiga makewayi ya watsa ruwa, lada nawa za ba su? Ba ko ɗaya. Jama'a mun fita. Idan ka zo ka zauna a fada kana hira, lada nawa za a baka? Baka da. Amma shiga masallaci ka zauna, za a baka lada, saboda zaman shi kanshi ibada ne. Mun ɓaci karatun ko? Allah ya dacar da mu. Zaka in kai wankan da ba shi kansa za a baka lada. Zaka abu na biyu shine niyya. Abu na ku almuwalat, cuccudawa. Mutun ya cuccuda, ba a son ka dan abun nan, ka cuccuda jikinka ka goga, shine muwalat. Ko ka gaggauta, mutun yayi sauri a wajen arwallan, wajen wankan, kaka tsaya kana ka ɗauki lokaci. Ka sa akwai ruwan suka shiga cikin makewayi sai an manta da su. Sannan kuma abu na huɗu shine gaggauta ya cuccuda jikin mutum, ya cuccuda jikin shi gaba ɗaya. Sai kuma abu na ƙarshe shine tsefe gashin mutum, ya tsefe gashin sa idan har gashin yana da ya dimbin yawa. Idan ƙaramin gashi ne ba buƙata, saboda ai ruwan suna wadatar da shi. Amma idan mai yawa ne, To sai ka mi, sai ka datsefe sa. To tambaya a nan, shin mace idan za ta yi wankan janaba sai ta banya kitsan da ke kanta? Wasu malamai suna dora mata wannan abun baya daga cikin abun da ya kamata. Ba dole ba ne sai ta walwale kitsan da ke kanta. Idan aka ce mace duk lokacin za ta yi wankan janaba sai ta buɗe kitsan da ke kanta, to maharin wata kenan har abada ba za ta kitso ba a rayuwa. Ko kun baita? Kaga shari'a kuma ai bata zo dan ta tsanantawa al'umma ba, ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah ya dace da mu. Ai mun ɓaci karatun ko malike cewa to waye nuhi sai ya kudurta wannan. Wannan shine farillan wanka guda biyar, buriki da kyawu. Na farin, game jiki da ruwa, mutun ya game jiki da ruwa. Na biyu, niyya. Na uku, wato shine gaggautawa, kai sauri, sannan kuma da cuccuɗa jiki, sannan kuma tsetsefe jiki, ko kuma gashin afan gashin jiki, gashin geme shi ake buƙata mutum ya tsatsefe. Mata kuma kace ba sai sun buɗe kitson da ke kansu ba. Wallahu ta'ala a'lam wa ajal. Sai malai yake cewa wannan babin wanka kenan ya kare ko? To sai kuma sunnonin wanka. Me sunnoni? Abin da ke sunna shine wanke hannaye zuwa ku'i, kwarkwara baki, shaka mahanci, da kuma hatikewa da sa mukunnai da wannan da wannan wannan da wannan su ne sunnonin wanka. Mustahabai kuma yin basmala, mutun ya fara da wanke kazanta, mutun ya wanke gabobin arwala gabanin wanka, sannan kuma mutun ya wanke sama kafin ƙasa, mutun ya wanke dama kafin hagu. Wannan su mustahabi ne, ba bi ba ne, ba wajibi ba ne, kuma ba sunna bace mai muakkada haka. Da shi za mu ga ce da mutun zai shiga cikin teku ko ka buɗe famfon tsitsi ka shiga ƙasa ya bugo ka da niyyar wankan janaba, in kai wankan janaba wallahi an kare kawai. Allah ya ba mu lada. Malace babun fi man lam yajid ma'a wa sifatu tayammum. Yazo babin da za mu shiga nan gaba shine babi da yake mana bayani akan wanda gashi janaba ta kama sa ko ga lokacin sallah ya zo amma ba ruwan da zai yi arwalla da shi. To me ya kamata yayi? Shine sai ya taimama. To me tace taimama? Idan ka ce at-tayammum a larabci ana nufin nuhi, al-qasd, amma a yare na shari'a ana nufin taharatun turabiyya tashtamilu ala mashi al-wajhi wal yadayn yustabahu bihi ma mana'ahu al-hadath qabla fi'lihi 'inda al-'ajz 'an al-ma'. Wata tsarki ne da ake yi da ƙasa wanda ya hada wanke hada shafa ma hannaye da kuma shafa ma huska, wanda yana halitta wa mutum abunda hadasi ya hana maka a lokacin da kake kasa amfani da ruwa ko babu ruwa tare da kai. Shine ma'anar taimama. Tsarki ne na ƙasa wanda wannan tsarkin ya haɗe ko ya shafi hannaye ne, shafa ma hannaye da kuma shafa ma huska, wanda wannan shafa ma hannayen da huskar yana halitta maka abin da alhadasu hadathi ya hana maka. Sannan kuma ana yin shi ne a lokaci guda biyu: idan darura ta sanya ba za ka iya amfani da ruwa ba, ko kuma a'a ga ruwan, ko kuma babu ruwan ma gaba ɗaya. Na farko, ga ruwa amma ba ka yi amfani da su, kasantuwar in ka yi aiki da su zai sababa maka wasu matsala a cikinka, sai aka hana ka, ko kuma a'a ka nemi ruwan ka rasa baki ɗaya. To ya za ka sai ka cikin sai ka bar sallah saboda babu ruwa? To kaga wannan taimakin ruksa ce da Allah ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi da al'ummarsa. Duka al'ummar da Allah ya aiko a duniya gaba ɗaya kaf, tun daga annabi Adam har zawwa annabin ƙarshe annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba wani annabi da Allah ya shar'anta ma al'umma sai yin taimama sai al'ummar manzon Allah. Duka babu wata al'umma da Allah ya shar'anta musu yin taimama sai al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wannan gata ne da Allah ya wa annabi Muhammad da kuma al'ummarsa. Mun bai ci karatun ko? To kuma taimaman nan har yanzu fa mutane ba su gane da ake yin ta ba wallahi. Har yanzu mutane ba su sai da ake yin ta ba. Ban mazan ba matan ba. Allah ya rufa mana asiri, wanda kuma ƙarancin zuwa makaranta ne yake sa wannan abun.
Wanda mun sha karata tunda kuma ka ɗauko tun daga Akhdari har yau muna risala, to ka san ko ba azancin bayanin taimama, sai dai a ta maimaitawa. Duk abin da za mu yanzu maimaici ne akan darussan da muka yi a baya. Ita taimama, malai suka ce wannan taimamakin at-tayammu yajibu li'adami al-ma'i fi as-safar idha ya'isa an yajidahu fil waqti. Malati at-tayammum, ita taimama, yajibu tana wajiba, amana yana wajiba ne a yi taimaman nan li'adamil ma'i, saboda rashin ruwa. Wanda kuma akwai sharuɗa, akwai shurut kakin taimama ta zamanto wajibi ga mutum, sai ya cika sharadi guda shida, inji malaman Malikiya. Suka ce gabanin taimama ta zan wajibi a kaina ko a kanka ko akan koma waye, to akwai buƙatar cika sharadi guda shida. Sharadin farin, al-islam, dole ka zamanto musulmi. Kafiri baya yin taimama, saboda shi sallama ba ta zan dole gare sa ba. Dai kenan ko. Abu na biyu, al-bulugh, balaga. Ƙaramin yaro dan ba ruwa za a ce dole sai ya taimama? Saboda shi babu takalifanci a kansa, ba dole ba ne yin sallama a kansa ba. Ƙaramin yaro da bai balaga ba, ba dole ba ne yin sallama a kansa. Amma dai Annabi ya ce a koya masa saboda su saba, saboda ana so su yi abici a kai. To laifi ne dan ƙaramin yaro ya sallama ba wallahi sai mu ce ba illa bace. Saboda me? Saboda ba ita kanta sallar ba wajibi bace akan sa dole a wannan lokacin yayi. Babu ruwa kuma, to shi ke sai ya taimama, sai ce sai in dai dan a karantar da shi ne a makaranta islamiyya. Mun fahimta? Daka abu na uku jama'a shine al'aqal, hankali. Mahaukaci shari'a ma ba ta hawa kansa, babu ba abin da Allah zai tambaye sa. Na huɗu, irtifa'ud damil haid wan nifas. Ana yin taimama ne idan jinin haila, wannan ya shaye mata kenan ko? To jinin haila dage, jinin haila ko na kuma na biyar, kullu kafin shigar lokacin sai shi magata yi barkai a lokacin ta yi yanzu sai lokacin shakin ya shiga. Abin ƙarshe shi ne kuma adamul ma adam da istimali ne, ruwan gaba ɗaya a rasa ko kuma a ga ruwan amma ba irin wannan ta yi tsawon shi sama yake cewa li'adamil ma'i, saboda rashin ruwa. An nema ruwan rasa, an yi hukunci cewa nan da ne sakarki babu ruwa, ku da ku daji sai ku samu ne ku ce ina za mu samu rijiya ne za ku ruwa sai nan rijiya. Sai ku ce ka ga cewa ba malai ba a cikin idan ya isa ayi lokacin yana da ne muhtari bai san sallar zai daban ba za ka samu ruwan ba, kawai ka je ka gabatar a lokacin wannan sallar har lokaci zai za ka samu ka je ka yi. Zai tafi ruwa fi safarin, a cikin bulaguro, aw hadara liman mani'i, kuma a cikin, amma ko akwai shi ruwan sai za su musiba, aw madiri yaqdiru ala masi, ko kuma a wannan mara lafiya ne zai iya alwala cikin sautin matsala. Mutum ne yake cikin gari bai da lafiya, yana jiya, sai zama to duka.
Sai ya shi kasance kawo arwalla, amma in ka bashi ba sai ya kuma amma ya kawo yin arwalla ba kenan, tunda ba zai ɗauko ruwan ba, to nan ma sai ya ya samu matsala, yana da kuma sai ne makamantan wannan, in ya sabi ruwa to zai iya zama masa matsala ƙwarai da gaske, kuma a halin bulaguro gaba babu ruwa. Kazalika ya kuma sai ba ta tafiya cikin daji da Allah ya tsare kiyayewa, sai ku tambaya ina ke da kun rijiya da za ku samu ruwa ga Lusla ya zo sai ku nan da kilo ɗaya akwai rijiya, za ka je ka ɗauko karon ko sai ya so ya ruwa kenan ko ne kilo ɗaya nan akwai wurin da in ka haura, in ka zo kilo ki ɗaya akwai za ka je aka ce wannan ta zama tubar gare ka. Allah ya ba ka Allah ki kuma akwai ne aka ce ba Allah ce wala tulqu bi aydikum ila yawma shikenan kace to shikenan wa Allahu lil mu'minina liqital wa kana Allahu azizan hakima. Mu ce wannan shikenan mun baita ko kuma a bashi khawful lusus aw jin tsoron aka ce lusus shine ɗan fashi da makami, shine al-lusus da al-lusu da larabci, dan fashi da makami, ko kuma siba su ne kuma ƙwarin daji, irin zaki, irin kura, irin damisar makamantansu. Ya ce eh to can ya nan akwai rijiya, amma matsala akwai zakoki a wurin, za ka je Allah bai sharka doke maka yin ar wallahi zuwa neman ruwa ba sai wajibi gare ka ba, sai ka je kai taimaka saboda me? Tsoron abin da ke gaban a wurin. Kuma ka san ai a shari'a ma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya shar'anta mana mu dinga taka tsara kan wasu abubuwa. Allah ya ce akwai dole abin da ba su shiga cewa wani sai ba wani abun ban dole, amma na kana jin tsoro na wannan abu kai ba wanda yi ba ne sai ba ya ba ne ka tsoron, kuma ba wai ba shi ba ne su kai ba jarumi ba ne, a'a ta bace ka karanta shi da jarumi shi kula da lafiya shi ne babban jarumi wanda zai kai yayi wasa da rayuwa ta jarumta bace hauka ce, ya hauka ce. Zaka ji tsoron ɗan ta'addan fashi da makami ko kuma namun daji ya haƙura tafiya ɗauko ruwan, kaga shi ma ya wata ba kansa ya ce wa idza ayqada al-musafir bi wujud al-ma'i in ka cikin wuri sai lokacin sallah ya kama. Misali, bari ba da misali, sai ƙarfe da tayi ko ka ce midi karan lokacin sallah ya shigo, masha Allah, 12:40 lokacin sallah azhar ya shiga, sai ku zo gari ko kuma ku zo tungar da babu ruwa, amma nan da kilo 30 in kuka gara akwai ruwa da za ku iya samu ku yi wallahi ku kabul ku. A irin wannan halin ba za ka bari mun kinke ta muke bari mu kama ba, tunda minti a kilo 30 ne kuma a awa guda za su kai ku, kaga kenan ba dole ba sai ka zuwa lokaci na gaba domin ka samu kai arwalla. Abinda malai ke so ya ce wani kenan, kun bai karatun? Idan har lokacin sallah ba zai fita zaka samu ruwa ba, daga cikin halin balaguro, to zaka jinkirta sallar ne ka bari lokacin da zaka isa inda zaka samu ruwan, ka samu ruwan kai arwallar sai kai sallah. Amma idan kuma kana sa ran kawai babu ruwan gaba ɗaya, to shikenan sai ka je kai taimaka, an riga an kare maka. Mun fahimci karatun ko? Masha Allah. Malce ila akhiri, har zuwa ƙarshen sa. Wannan mustahabbi ne, ba tilas ba ne.
An so abin da aka so ne shine mafi soyuwa. To in kai kun ba mai cewa sallar ba ta yi ba, in kuma kai sallar a wannan lokacin ba mai cewa sallar ka bata yi ba. Ba da cewa in ya isa minhu tayammama fi awwali, in kuma ka fidda tsammani da ƙauna da rai cewa babu ruwa, ba za ka samu ruwa ba lokacin da sallar shi ko sai kai taimama kai mata sallar ta. Wa in lam yakun indahu minhu ilmun tayammum fi wastihi, in kun baka da sani shin ana samu ruwan ko ba a samu, ka kana tsina tsaka tsakiya. Wancan na farin ya tabbatar nan gaba da kilo 30 zai samu ruwa, wannan kuma ya tabbatar har nan gaba ba zai samu ruwan ba. To wancan da ya tabbatar aka ce an so ya jinkirta yin sallar har ya je ya samu ruwan ya arwalla. Wannan kuma da yake da yakinin ba da zai samu ruwan ba, sai taimama sa a lokacin kuma ya sallah. To wanda kuma shi bai sani ba, bai yana tsakiya tsakiya, to ya zashi? Mala ce wa in lam yakun indahu minhu ilmun tayammama fi wasfihi. To shine sai ka bari lokacin tsakiya, kakkai a farkon lokaci kuma ka bari a ƙarshen lokaci, sai kai ta'ami, sai kai sallar a tsakiya. Misali yanzu kaga azhar tana fara da ƙarhe, lokacin sallar azhar na shigowa 12:30, haka ne da 20 da huɗu, masha Allah. To sai lokacin ya shigo, sai kuna saman hanya, sai aka ce to zuwa ƙarhe 2:20 ko ƙarhe 2:30 za ku kai inda ke da kai ruwa, ko kuma a'a kana baka da ilimi, to zaka jira har zuwa ka sa irin ka raba lokacin sallar biyu, suka zama to tsakiya. Kawai in lokacin ya kai tsakiyar sai ka je kai taimaka kai sallah. Kaga me ake tona shi ihtiyat, reserve, saboda gujewa abin nan shakku, domin ba a san mutun yayi da abin da ke da ala da yake. In har za a samu, in akwai ruwan kai taimama, to taimama ba ta yi ba. Idan ga ruwa sai mutun yayi taimama, to taimama ba ta yi ba, matakar zai iya amfani da ruwan. Mace in khafa alla yudrika al-ma'a fil waqti wa raja'an an yudrikahu fi, in yana jin tsoron cewa ba zai samu ruwa ba a lokacin, kuma yana fatar ya samu sallah a cikin lokacinta. Kana son kai sallah a lokaci kan lokacin ta ya fita, saboda babban laifi ne ka bari sallah ta kunce maka a lokaci kuma kana lafiya lau. Sannan kuma yana jin tsoron ba zai samu ruwa ba, ka kenan da shika guda biyu ko, to sai ka bari tsaka tsakiya, kai baka yi farko ba kuma kai baka yi ƙarshe ba. To sai mas'ala ta in mutun yayi taimama kuma ga ruwa, kawai kana yi da taimama sai ga kuma ga ruwa, kai da kuna alaji kun yi taimama, ayi taimama, ayi taimama, shikenan za a tada sallah, kawai sai ga wata station ta biyo sai ta aje muku bidan ruwa. Yanzu ya zaka yi? Kaga an samu mi kai tsaye taimama ta tashi daga aiki, ba ta yi ba, kai tsaye ba ta yi ba. Dai da kun yi sallar ne sai a zo da wata magana ta daban, amma tunda ba a riga aka yi sallar ba, to kawai taimama ba ta tashi daga aiki. Saboda me? An samu ruwa. Ai kamar maganin likita ne, idan aka rubuta maka magani sai ka je farmasi baka samu ba, sai doctor ya rubuta maka kuma equivalent kinsa, kana zuwa ta farmasi sai aka ce maka ai wancan babu shi, akwai wance da, to ne zaka duka? Sai a ce maka a'a, wannan equivalent kin gashi, kuma akwai asalin maganin, wanne zaka amsu? Asalin zaka amsu. Asali shine ayi arwalla. An kawo yin taimama ne idan har babu ruwan. Mun fahimta? Masha Allah. Mala cewa man tayammama min haula'i, cikin wayannan mutanen da muka ambata, duk wanda ya taimama cikin su, thumma asaba al-ma'a, sannan ya samu ruwa, fil waqti, a lokacin, ba'da an salla, bayan yayi sallah, fa amma al-marid alladhi lam yajid min man yunawiluhu iyyahu falyu'id. Amma kaga marar lafiyar da wanda bai samu wanda zai meko masa ruwan ba, to kuma sai da ya yi da sallah, yana ƙare sallah sai Abdu ya shigo. Ba wani lahiya kai ne? Ce eh wallahi ko na ta jira wanda zai kame ruwa in yi arwalla, kuma ban sa har na yi sallah. Ya shigo kuma ka ƙare sallah ko, to sai a baka ruwan ka sake sabuwar arwalla wacce ta zan nafila. A fatawar Ibn Abi Zaid al-Qayrawani, waccan ta kuma a matsayin nafila, sai ka sake sabuwar arwalla saboda an samu ruwan. Kai sallar ta koma matsayin nafila, Allah ya baka ladan nafila, amma tunda an samu ruwan to sai kai arwallar.
Shi da ce falyu'id, sai ya saki. Sai dai a nan fa kalmar falyu'id, in ji malamai suka ce al-istihbabi, akan an so, ba wajibi ba ne. Amma da bai sallah ba, to wajibi ne, dole sai ya saki arwallah. Amma ya riga yayi sallah, malamai sun kasu a kashi biyu. Wasu ka ce zai sake yin arwallan ya sake sallah, sai a ɗauke wacce a matsayin mi nafila, sai ya kuma sabuwar sallah ta farilla. Suka ce a'a, mustahabbi ne, in kai kai kyauta, in baka kuma shikenan. To ne kamata mutum ya zaba? Tambaya ku ne ke tambayar su, wanne kamata mutum ya yi a mustahabbin ko kuma ka bar ta hakan kawai? Ka riga ka yi sallah kuma sai aka maka ruwa. Ku ne misali kuna tafiya saman hanya, kawai a mota ku babu ruwa, kuma ga lokacin sallah, kuma kun kawai mota ta lalace misali, wala qaddar Allah, Allah ya kiyaye. Kuka yi sallah kuna ida, sai ga wata mota ta zo, sai kuka gaida, sai ayi muku sashen fiye wata guda uku, kuma kun yi sallah. Yanzu za ku sake sallar ne ko kuma za ku ci gaba da tafiyar ne kawai? An riga yi sallar kai. Abi da liƙara ke cewa a nan mustahabi ne ka sake sallah, in ka ga dama ka sake wacce a matsayin nafila, to ba za ka yi ba ka samu ladan nafila. Eh, ana cikin tafiya ba da lokaci. Wallahi almusta'an. Almuhimu dai mustahabi ne. Yace wa kadhalika al-kha'if min siba'i, haka wanda yake jin tsoron namun daji wa nahwi hada makamanta, shi ma zai iya sakewa in ya ga dama. Wa kadhalika al-musafir alladhi yakhafu an la yudrika al-ma'a fil waqti, haka ma wanda ke cikin balaguro, wanda ba yana jin tsoron ba zai samu ruwa ba a lokacin sallah, wa yarju an yudrikahu fi, kuma yana son ya samu yin sallah a lokacin. Sai ma ce wala yu'idu ghayra haula'i, banda wa'annan babu bai sake sallah. Wala yusalli salatayn bi tayammumin wahidin min haula'i illa maridun la yaqdiru ala massil ma'i li dararin bi jismihi muqimin. Yace kuma ba a yin sallah biyu da timma guda ɗaya, ba a sallar farilla guda biyu da taimama guda ɗaya. To tambaya, mu ne muke cikin halin balaguro, muka rasa ruwa, sai muka yi taimama, sai muka sallar azhar, kuma za mu ci mu taqaddim ta akhir. Mun yi azhar raka'a mu guda biyu saboda muna cikin halin balaguro, ƙasar za mu yi, sai muka yi ƙasar guda raka'a guda biyu. Yanzu muna son mu sake la'asar, mu yi la'asar, to sai kowa ya sake taimama ko kuma cikon cini za a yi? Wannan fatawar Malikiya ce, akwai suka ta cewa ana yin sallah guda biyu wanda ba su ba. In aka ce kai taimama guda biyu, ba baka aiki ba? Na'am, an baka aiki. Yaushe yasa ai a halin balaguro aka ce kar kai raka'a nawa? Biyu, kuma aka ce kar kai dogon karatu. Manzo sallallahu in yana tafiya bai dogon karatu. Ina mamaki kaga mutum ya tayi yayi dogon tafiya, yana cikin tafiya kuma sai ga ya shiga masallaci ta shan dogon, sai ga mutum ya karanta shahi ɗaya. Rabi ai malam aya ɗaya ta wadatar kawai. Faqra'u ma tayassara min alquran. Eh, bai tabbata wa cewa manzo Allah yana tafiya da nafila. Abinda nafila da manzon Allah baya wasa da tace shafa'i da wuce, ko cikin halin balaguro yake sai yayi ta. Shafa'i wutirin ma kuma sama hanya yake shi, saman dabba yake shi. Akwai kace shafa'in musamman idan yana barin wutirin sai zai shiga kwana, to wutirin in zai yi, ya shafa'in zai yi, in ya ida sallar to ba nan yake yi ba, hawa dabba sai ke ciki. Da haka kai da kake cikin bis, kun yi sallar magariba da lishayi, magariba raka'a uku, lisha raka'a biyu, bis ta tashi, a cikin biskin zaka iya shafa'i ka da wutirinka a ciki. Kun bata tayi mazala, amma a ce irin musallar da yake suna tahiyatul masjid, yau ai da mu kai ba a saka sallah cikin masallaci ba. Eh, ko ina ta kama kai za kai. Ina ba dar mu fahimta. Ta kuma malaki cewa wala yusalli salatayn bi tayammumin wahidin, ba a yin sallah guda biyu da tayammuma guda ɗaya. Min haula, daga wayannan mutane, illa maridun, sai wanda yake mara lafiya, la yaqdiru ala masil ma'i, baya iya shafar ruwa, Li dararin bi jasadi, saboda wani cuta da ke rashin a jikinsa, muqimin kuma mazauni wanda ke wannan abu yana nan a jikinsa. Wa qad qila, malaka haqiqa an ce yatayammamu li kulli salatin, zai yi taimama ce da kowace sallah. Ruwiya an Malik fi man zakara salawati ay yusalliha bi tayammumin wahid. Amma rawaito ta ruwayar ta al-Imam Malik cewa zaka yi salloli da taimama guda, wanda a mazhaban Malikiya wannan kauli da'ifi ne, sai da sauran mazahib kuma wasu malamai suna ganin halaccin yin taimama guda, sallah biyu da taimama guda ɗaya, kamar sallar magariba. Kun yi magariba za ku yi lisha'i, to za ka iya tashi kai lisha da wannan taimamar, wallahu ta'ala alam. Kun yi la'as azhar, za ka iya tashi kai la'asar da wannan taimamar, wallahu ta'ala alam. Eh, matahi, ana zancen matahi wanda ke cikin gari shi zai saki, muna zancen wanda ke cikin halin bulaguro ne. To sai malam zai zo yi mana bayani ita taimamar nan ya ake yin ta, kuma a ina ake yin ta, ko kuma ta ya ne ake yin taimama, sannan kuma a ina, a wani huri ya kamata a yi ta. Ko wani huri da ake yin taimama, na ga suna dan fama da 'yan duwatsu su cikin aljihu. In lokaci ya yi ga mutum ya dan fito ya dan shafa shi. Allah ya rufa mana asiri. Malai yake cewa wai tayammamu bis-sa'id at-tahir, mutun zai tayammama ne da turda mai tsarki, ƙasa tsarkakakka. Sai ce wa huwa ma zahara ala wajhil ard, shine duk abin da ya bayyana a dora a saman ƙasa, abin da yake saman ƙasa. Yace minha min turabin, na daga gare ta kamar ƙasa, aw ramlin, ko kuma ya ga ce turab ita ce ƙasar da take ɗauko ƙura. Ramli kuma shine rere yashi. Kaga akwai tsakanin yashi, yanzu idan mutum ya zauna saman yashi, in ka tashi zai kama kafa tufafinka? Baya kama. Galiban yashi bai kama tufa, amma ƙasar fa ka gwada ka gani, tufafin za su yi ja. Haka ne? Aw hijaratin, ko kuma dutse, aw sabkhatin, ko kuma ƙasar take da kanwa ko kuma gishiri. Ƙasar da take da kanwa zaka ta fara haka, to za a iya taimaka akan ta. Sai ya ce to ya za a yi taimaka? Sai ce yadribu bi yadayhi al-ard, mutum zai buga ƙasa hannunsa ne a ƙasa haka. Mutum ya buga hannayensa guda biyu, tafin hannu ake bugawa a ƙasar haka. Fa in ta'allaka bihima shay'un, in har wani abu na ƙura ta ƙasar ya haɗu da ƙasa da hannayenka, malace nafadahu ma nafdan khafifan, sai mutum ya hure su, ya bushe su bushewa sassauka, ta dan hure su haka. Idan ka dora tafi hannunka a ƙasa, tuna an ce akwai yashi, sai kaga yayi alamun ƙura, sai kai mi, sai ka hure shi hurewa sassausa, in ji malam. Thumma yamsahu bihima wajhahu kullahu mashan, sannan mutun ya shafa huskarsa gaba ɗaya, ya shafe huskarsa da wannan ƙasar, shikenan. To daga nan kuma ka ƙare shafar huska, ba a cewa so uku ko kuma so a shafa ɗaya ake yi. Mun baita kawai ka shafe huska, sai mu yi saurayin su, eh, sai hannaye. To wajen hannaye ne aka samu sabanin malamai akai, wanda shi Imam Malik a gafatawarsa akai za mu karanta, amma abin da ya tabbata a sunnar Annabi, kauli rajihi, shine kawai in ka buga hannayenka haka ka shafa ma huskarka, kawai zaka shafa ma hannayenka ne, shikenan ka kare ta ma akar makalla. Kawai baqiyar sala kawai sai ka ta in ka malam da ya ce a hure ta, ya zo Annabi hurewa ke kaka bai ba da abin da ake buƙata, wannan kurar da kaka samu kanka dattin, shine ake, shine manufar aiki. Mun fahimta? Wannan shine abin da ya zo a sunna, cewa Annabi yana buga hannayensa, sai kuma ya hure, sai ya shafa ma huskarsa, kuma ya shafa matafin hannunsa tare da tsatsefe ɗan yatsu, shikenan an kare arwalla, an kare taimama, shikenan. Sai na nan sai muku da Allah, musulunci akwai sauƙi gare shi. Shikenan ba an sauwaka. To kuma akwai wasu ƴan uwanmu da ba su arwalla kuma da Umar, musamman irin lokaci mai zawa na sanyi. Amma Allah kawai ai magana kawai, eh, wallahi su ji tsoron Allah.
Abun zai baka haushi kana shiga kasuwar ƙauye. Wallahi kana shiga kasuwar ƙauye musamman lokacin sanyi. Allah ya rufa mana asiri. Malike cewa summa yadribu bi yadayhi al-arda, sanan ya buga hannayensa da ƙasa. Buga ta nawa kenan? Ta biyu. Amma a sunna bugu nawa ake yi? Daya. Hadisin suka nuna cewa ana bugu guda biyu, hadisi ne da'ifai. Hadisin bugu ɗaya shine hadisi ingantacce sahihi wanda babu tantama a kansa. To idan kuma ga hadisai guda biyu, ɗaya sahihi ɗaya da'ifi, to ba a dokar hadisi da'ifi, ana dokar hadisi sahihi ne. Fayamsahu yumnahu bi yusrahu, sai ya shafa damarsa akan hagu, sai ya shafa damarsa da hagu, ma'ana sai ya shafe hannunsa na dama yayi amfani da hagu ya shafe dama. Yaj'alu asabi'a yadayhi al-yusra ala atrafi asabi'ihi al-yumna, ya sanya ɗan yatsunsa na hagu akan gefen ɗan yatsunsa na dama. Thumma yumirru asabi'ahu ala zahiriha, haka kenan. Sai haka yake nima abin da ke ne shine ka dora hannu yatsunka na hagu akan na dama, sai kuma ka shafa shi, ka shafa shi akai, ka shafa saman sa. Wasu ya ce wazira'aihi, ƙarin da yayi a nan wazira'aihi kinnan hadisin nan bai inganta ba, da kuma zira'i ba a shafa ma zira'i, ka ba kanka wahala. Eh, mun fahimta. Sai ma ce wa qad hana alaihi, da kuma zira cikin hannun saman shi da kuma cikin sa zaka shafa cikin sa kuma da wajen sa. To wannan gaskiya bai tabbata ba. Wa qad hana alaihi asabi'ahu hatta yablughu mirfaqaihi, mal ce kashi ya shimfida hannayensa har ya kai zuwa ga mirfaqinsa, ijiyar tsintsiyar hannu. Su mai ja'al kaffahu ala batin zira'i, sannan ya sanya tafin hannunsa akan ya hannunsa. Min tiyyi mirfiqaihi qabidan alaihi, daga tiyyil mirfiqain, aka ce tiyyil mirfiqain shine daga nan yana mai jinke shi, hatta ya bulgha alqu'a min yadihi al-yumna, har mutun ya kawo ku daga hannunsa da dama, kamar ka riki ka dinki daga nan kana shafa, kaga abun kamar ka taekwondo, ka wahala mala, eh ka wahala. Summa yujri batina bahmihi, sannan ya tafi da cikin dan tafi bahmi, an ce bahmi yana da ibham, ibham kuma shine muka ce babban yatsa, ala zahir bahmihi al-yumna, ya dora hannunsa na hagu akan dan yatsansa babba, akan dan yatsa babba na dama. Summa yamsahu al-yusra bil yumna hakaza, sada kuma ya shafa hagu da dama akan haƙire da haka. Fa idza balaga al-qu'a masaha kaffahu al-yumna bi kaffihi al-yusra, idan kuma ya zo kun ku'i ijiye tsintsiyar hannu, sai ya shafa ma hannunsa na hagu da hannunsa na dama, ya shafe hannunsa na dama da hagu ila akhir atrafi, zuwa ƙarshen sa. Wannan duka ka ba kanka aiki, ko ka tsaya da manzon Allah yayi. Walau masaha al-yumna bil yusra wa yusra bil yumna kayfa sha'a, in kuma kaga dama ka shafa dama da hagu hagu akan gamu shikenan. Wa yatasara alaihi wa au abal mashal ala ajza'ahu, malike cewa akai yadda dai ya sawwaka gare ka, sannan kuma ka game ka tabbatar dai inda aka ce ka shafa nan ka shafe shi, to abun ya wadatar maka. Kaga duka wannan bayanin da malai ya koro, to hadisan sun ci karo, sun da'afa, da haka ba za mu yi aiki da wayannan hadisai ba, sai mu tsaya a inda yake sunna shine kawai ka buga ka shafa motsa ka shafa ba hannaye ka kare. To yanzu duka wannan hadisai da'ifai, duka hadisai da'ifai ne, ke sa ba ma dogon bayani akai, ba ma dogon bayani. To sai matsala ta kusan ƙarshe za mu rihi akan ta, wata ƙarshe ce ko shine matsala ta janaba, ta mai taimama, mai janaba shi taimama, shi mai janaba ya zai taimama, mai jinin haila in ta jinin ta ya doke ya za ta yi taimama. Ya tabbata a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya aika su sahabbai guda biyu, sai janaba ta kama ɗaya daga cikin su, ko su dukan ne aka faɗa, kawai babu ruwa, kawai sai ya kwanta, ina irin da jaki yake kwantawa, sai ya birkiɗo da cikin ƙasa, kawai tashi ya sallah shi. Kaga wannan shi ake cewa mi kiyasi, yayi ijtihadi sa, wannan ijtihadi ne yayi. Da aka zo sai aka bai manzo Allah sallallahu labarin ga abin da ya faru, sai ce ina ka ba kanka wahala, ina ba kawai ka buga hannun kai ka shafa ba wasu ka ce an kare.
Daga taimaman da ake yi in za ka yi arwalla, to haka ita mutum zai yi idan janaba ta kama sa babu ruwa, idan kuma jinin haila ya ɗauke wa mace kuma babu ruwa. Kun fahimta? Za ta halitta wa mutum na? Eh, babu ruwa. Eh, ya samu sarki. Idan ai zancen sallah ake, zai sallar da ita. Idan ita taimama za ta halitta maka ne kai ibada da aka hana maka dan janabar. Mun ba ta cutarwa ana. Dai ba ta cutarwa. Ai ta kawai karkarewa ake yi ko ya goge. Kawai ya goge in zai gogo, in ba zai kuma ya karkare ta. Idan janaba kazarta ta tabe jikin mutum kuma babu ruwa, kai gogewa za yi. In ya goge bai gogo ba sai ya karkare shi, in ya goge shikenan an wuce wuri, an kare karatun. Mun bar karatun ko? Malai ta fa idza lam yajid al-junub aw al-ha'id al-ma'a lit-tuhri tayammama wa sallaya. Idan mutum mai janaba da mace mai haila suka rasa ruwan yin wanka, to ba ce aka rama kalla, kawai sai ka bare taimaka kai taimaka kuma sai ka je kai sallah. Su duka za su yi taimama, za su yi sallah. Fa idza wajada al-ma'a, idan kuma aka samu ruwan, tatahhara, sai su je su sake yin tsarki. Kuma da ma'ana su sake yin wankan, sai su je su yi wanka. Ku fahimci da kyau, mutum ne janaba ta kama sa, babu ruwa, sai ya taimama sai ya sallah. To idan aka samu ruwa sai ka je ka sake yin wankan, amma ba za ka sake sallah ba. Duk da cewa sake wankan ma wasu malamai su yi maganganu a kansa, sakewar ko rashin sakewar. Amma wannan malaka ce sai ya je ya sake, ya je ya sabon wanka, amma wallam yu'ida ma sallaya, ba za su sake abu su kai sallar ba, sallar su ba za su sake ba, ita ta riga ta wuce kuma Allah ya karɓa. To sai tambaya ta gaba ta ƙarshe kuma, shin wannan mai taimama da ta yi, mai haila in ta yi taimama, mace da ta yi jini ya ɗauke mace sai ta yi taimama ta yi sallah, yanzu to mijinta zai iya kwanciyar aure da ita? Eh, me yasa? Tunda an halatta wata kwanci, an halatta, tunda aka halatta wata yin sallah ma kwanciyar auren an halatta mata. To fi zalika khilafun. Wal mashhur inda al Malikiyya shine adami zalika. Eh, a mu Malikawa ne malaman muna amma abin da malamai suka faɗa akai kuma shine fatawar jamhurikin malamai, shine cewa an halitta mata yin taimaman ne da shi mai janabar saboda kada lokacin sallar ya ita shi. Kun fahimta? Saboda ita ba a wasa da ita. Ita tun na riga an yi, tun jinin ya doke mata, jinin ya doke kuma ga lokacin sallan ya shiga, kuma har zuwa ƙarshen lokacin sallah ba za ta samu ruwan ba. To abin da ya fi shi ta yi taimamar ta je ta yi sallah, amma kwanciyar ta da mijinta sai ta yi wanka. Amma ita haƙƙin Allah kan sauƙi shi ake yi. Haƙƙin Allah ba a sai ba ya ce wala bushi da kyau, ya ce wala ya ta'u rajulu imra'atahu allati inqada anha damul haidi aw nifasin bi tatahhuri bi tayammum. Mijin da haila yake kuma sai ta hanyar tayammum sai kwanciya da ba zai taka tsarki da shi kuma ma taharihi ya kuma wanda za su tsarki idan sun yi sadu. Wannan shi da farawar da kai wacce ce wafi fi babi jami'i salati shay'un min masalatin. Sai a ƙarshe kuma a da ya bayani kan hadin sallah a wasu mas'alolin taimama, amma dai zancen ƙarshe da malai riƙe mana kai wanda za mu kwana a shi cewa idan ta kama haila rasa ruwa ba ruwa kwata-kwata sai taimama ta yi sallah, to sallah ta tayi, mijin da ba zai kwanciya aure da ita sai ya nemo ruwan Ta sake wanka, ta yi wanka, sai ya samu damar kwanciyar aure da ya ce wallahu ta'ala wa ajal. Yake a cikin da in Allah ya yarda sai al-khufai da ya so mun shi yau wasan lokacin da ba kamar da an yi shi yau lokacin ya yi ko ga ana Allah ya yi mana alkhairi. Eh. In dai magariba ce nan ba matsala sai wallahu إن شاء الله. سبحانك اللهم لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. الله.